Za mu buɗe layi da wuri saboda masu buƙatar wato yin tambayoyi a kan harkar da ya shafi layya. Kun ji dai abin da muka tattauna, mun tattauna matsaloli guda 10, za mu sake maimaita su saboda ka a fita daga maudu'in. Na farko, tarihin yin layya. Na biyu, hujjar yin layya. Na uku, hukuncin yin layya. Na huɗu, abin da ake layya da shi. Na biyar, shekarun da ake duba a dabbar da za a yi layya da ita. Na shida, aibubbukan da ake kiyayewa. Sannan na bakwai, abin da ake so, yawan nama ko daɗin nama. Na takwas, wanne ya fi wato abin nan kalar dabba da ake so a yi layya da ita da kuma siffofinta, mai ƙiba, lafiyayya, ƙosasshiya, mai tsada, mai kyau, mai in fari-fari ma da sauransu. Sannan na tara, lokacin da ake yi, mun faɗi cewa fara daga bayan an sako sallar Idi, liman ya yanka, har zuwa lokacin 13 ga wata. Sannan kuma za a yi sadaka da naman a ajiye a ci. Sannan kuma sai muka amsa waɗannan tambayoyi. Tambaya ta farko shine sadaka da kuɗin, mun ba da amsa. Cin bashi a yi idan ta ɓata ko an sace, yanke farce, aske gashi, ɗaukar nama zuwa wani gari, ba a biyan mahauci da naman, ba a siyar da komai idan an siyo mai lafiya sai ta samu larura. Assalamu alaikum.
Alaikum salam malam, barka da an lafiya.
Sannan na lafiya. Kai kana wani guri ana kiɗa kuma.
Lafiya da malam, ya aiki.
Ka kauce daga inda ake kiɗan nan ko mu kashe.
To ba da ma na kauce malam.
To daga ina kake, waye? Eh, waye kai?
Malam, kana magana da Idris Hussein daga Rivers State nan.
Idris.
Eh, ni ne nan malam.
To kana lafiya? Alhamdulillah. Za ka yi layya ko?
To eh, da mu taimaka manya dai su.
Ok, to kai ba za ka, to kana da halin yi kuma sai ka taimaka wani yayi.
A malam, muna nan lafiya, muna cikin karatu cikin.
To Allah ba da sa. To Idris.
Muke da awa sosai muna.
To Allah ya amsa mana baki ɗaya Idris, mun gode. Idris daga Rivers ta ce shi bai da hali amma ya taimaka iyayensa su yi. Wasu kuma sai ka ga suna da halin yin sai su ce wai ai sai dole sai ka yi wa babanka. Wajen yi wa baban naka kai kuma sai ka karsa halin da za ka yi. Bayan shi da bai da hali bai zama wajibi a kansa ba, sai kai ka saka sunansa a ciki yafi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Waye daga ina?
Na Salis Muhammad Nasir daga Taraba.
To Salis Muhammad wa?
Muhammad Nasir.
Muhammad Nasir.
Na daga Taraba.
Ok. To kana ji muna magana yau akan layya. Za ka yi layya?
Na malam. Eto.
Ko ku samari da an ce sai ku ce eh to. In waya ce ko mai tsadarta sai ku siya. In budurwa ce za a kai mata kayan zance, kowace irin atamfa ya ku siya, wani atamfa ma ta fi ragon tsada. Da ya Salisu, yanzu kai yanzu ka siyo matarka atamfa amma ka ƙi layya, man Salisu.
Ai malam.
Yanzu kai in budurwa ka ana wani yayin wani atamfa ta 50,000 ta ce a siya, za ka siya ko ba ka siya ba?
Ai malam, sai da hali ne, ai shi ma gaba ɗaya ne inda halin.
To yanzu dai baka da hanyar yin lai kenan.
Eh, insha Allah.
To ka siyar da waya ka mana kai layyar.
To.
A'a.
Malam, ba ta kai kuɗin ragon ba.
Ta nawa ce wayar taka, za ta yi nawa?
Ba ta wuce 20,000 da.
Na 20,000 ai bai isa ba. To yanzu dai sai mu maka addu'a Salisu, Allah ya hore maka wata shekara kai aure kuma kai layya.
Amin, amin, amin.
To mun gode. Man Salisu daga Man Salisu Muhammad Nasir daga Taraba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ba mu same shi ba. Amma ana sa waɗannan kwanaki a shagala da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Shi ake kira at-takbirul mutlaq. Shi za a yi ta tun da ganin wata har zuwa kwana 13. Halo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Kana magana da Nuruddin.
Nuruddin daga ina?
Nuruddin ne daga Niger State.
To Nuruddini.
Eh.
Ya maganar layya, an shirya ko?
Eh, an shirya yadda ya hakika tunanin.
To masha Allah, guda nawa za ka yanka?
Eh to gaskiya zan yi layyan nan to amma dai na siyo abin layyan kuma ya samu matsala.
Ya samu matsala? Ramewa ya ko sacewa aka yi ko ɓata ya ko kuma ciwo ya kamu da shi?
Ya maganar layya an shirya ko? Eh an
To ma Nuruddin yana bibiyan mu ta can talabishin ko ta abin nan bai ji mu nan ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sanuna lafiya?
Lafiya lau malam, lafiya.
Waye daga ina?
Hamza ne daga Lagos.
Hamza, kana lafiya?
Lafiya kalau malam.
Yau Hamza muna tattauna akan layya da sharuɗan da aka samu wanda zai layya.
Eh mun ji.
To ka shirya yin layyan ko?
Insha Allah.
To Allah ya bada sa'a.
Amin ya rabbi.
Allah ya karɓa mana. Kuma an duba sharaɗin da aka sa, ka san in sa ne sai ya shiga shekara ta 3, in raƙumi ne sai ya shiga shekara ta 6.
Eh.
Ka duba shekarun ko?
Eh na duba shekarun.
Ko mai lafiya babu aibi a jiki?
Babu aibi.
Kuma ka nemi ƙwararre ya zaɓa maka ba mai kumburi aka baka ba.
Sorry kuwa malam.
To Allah sa albarka.
Amma Allah ƙara basira.
To sai a shagala waɗannan kwanakin a rage hira, a dinga yawan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, da kuma Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. To Malam Hamza daga Lagos ya ce insha Allah yana shirye-shirye. Assalamu alaikum. Alo? To kai ka muna jiyo ka kuma. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Waye daga ina?
Eh Mamman Rabi'u ne daga Adamawa.
To Rabi, kaɗan matsa daga wajen.
To na masa malam, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Allah ya aiki.
Ya maganan layya?
Eh gaskiya maganan layya tana nan insha Allah.
Za a yi ko?
Insha Allah za a yi insha Allah.
To kuma an duba ka'idar da shari'a ta ce cewa a yanka mai kaza mai kaza mai kaza ko?
Eh gaskiya muna kula da wannan doji insha Allah.
To Allah sa alheri.
Amin, na gode.
Allah ba da sa'a, amin. Muhammad Rabiu daga Adamawa ya ce an shirya insha Allah. Assalamu alaikum. Waye daga ina?
Sunana Umar Faruk daga birnin Kumasi Ghana.
Umar Faruk.
Daga birnin Kumasi Ghana.
Wake daga Kumasi.
Ai daga Kumasi Ghana.
Na gane eh. To kaga muna tattauna akan maganar layya da hukunce-hukuncenta da abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye akan kalan dabbobi da shekarunsu da lafiyarsu da kuma a hukunce-hukuncen da aka faɗa game da cin bashi ko karɓa aro ko rance. To me za ka ce kai, me tambayar ka?
Lalle na ni ma ina kallon shirin ne, na shiga Facebook sai na shiga social media na gan shi.
To an sai raƙumin layyan ko?
Eh.
Ka sai raƙumin da zaka yanka ranar sallah?
Insha Allah.
Raƙumi zaka yanka ko sa?
A zan yanka dai rago ne.
Rago zaka yanka, to Allah ya karɓa.
Ka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya karɓa, Allah ya karɓa.
Amin amin. Allah ya taimaka.
To sai a shagala, za a yi azumin kuma ranar Arfa aiko.
A insha Allah.
To Allah ya ba mu sa'a. Umar Faruk daga Kumasi Ghana ya ce insha Allah ya shirya, Allah hore masa ɗan abin da zai yanka na rago, Allah ya karɓa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, amun lafiya.
Waye daga ina?
Muhammad ne daga Jigawa.
Muhammad.
Daga Jigawa.
Eh, to Muhammad, ka ji abin da muka ce ko?
Eh.
To me zaka ce game da tambayoyi akan layya?
Malam, wai shin ya halatta wai yara su haɗa wa mai gidansu kuɗi ko dai wani nasu haka kuɗi ya layya?
Eh to kaga ai uba ne, uba in aka yi masa karo karo ya layya, ai kaga kamar dai an sauke nauyi ne kuma an sauke rigima. Dan wani uba in bai layyan ba sai ga kamar ƴaƴansa ne suka jawo.
Eh haka ne kan.
Eh sai ce sun hana shi abin layya. Shi za ga wani ma gashi shi ya kamata yayi amma sai ya haƙura ya ba uban yayi dan a zauna lafiya.
Eh haka ne, ana ji wani daga Farko ma ya kira ka na gaya maka ya taimaka mahaifinsa.
Yawwa, to ka gani.
Gaskiya ne, gaskiya. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙoƙari.
To amin, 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 amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, waye daga ina?
Sunana Aliyu Adamu daga Kaduna.
To Malam Aliyu Adamu.
Na'am.
Kaji muna tattauna akan hukunce-hukuncen layya
Eh, ƙwarai fa.
da tuwon sallah da ɗinkin sallah, wanda mutum yake da hali sai ya yi, in zai iya duka a yi ɗinkin sallah, a yi tuwon sallah, kuma a yi layya.
Ƙwarai. Eh, haka ne ƙwarai.
In ma da hali a taimaka wasu su yi. To me za ka ce?
Na'am, ƙwarai haka. Amma akwai ɗan ƙarin bayani da nake so malam ya yi mana ne da Allah akan layyan kamar mutumin da ya rasu haka.
Ok. To kamar yaya, wanda ya rasu ya ce a yi masa, ya bar wasiya a yi masa layya, ko aka yi masa a nufin?
A ba wai ba wasiya ba, watakila kamar malam misali na da mahaifi ko mahaifiya ta rasu, sai watakila ina so in mata layya, ya hukuncin sa yake a musulunci?
Za ka iya musu layya istiƙilalan, ka yanka musu ka ce bayan fa ka yanka naka amma. Za kuma ka iya taranyantar da su a cikin naka, ka ce kawai Allah ya baka ladan da kai da iyayenka.
Eh, na gane ƙwarai. Eh, na gane.
Eh, kowanne aka yi inda hali ba matsala.
To na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah, amin, amin, amin. Iyaye ana musu ayyuka mai karɓan niyaba don su samu lada. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Ya tsaya mana lafiya da mutan kwana. Abubakar ne daga kasa.
Amin, amin. Ok, Abubakar, yau ma ka same mu ko?
Wallahi yanzu na dawo daga aiki na fadda amai, amma alhamdulillah yawanci tambayoyi na ka amsa. Na ji da kake sai na ji sai da akwai guda biyu ne malam.
Ok. Eh, ok, na gane.
Sai na farko akan maganan kamun baki da ake yi malam. Wanda yawanci wanda muka ga iyayen ana yi cewa ka karfa ci abinci sai an dawo sai an yanka naman rago.
Eh, wannan sunna ce dama, ranar ƙaramar sallah in za a fita sai a fara cin wani abu. Ita ko babbar sallah sai an dawo daga idi.
Okay. Eh malam, kamar ni yanzu ina nan Qatar ne kuma na siya da kuɗi can gida za a mu a gida Najeriya. To kuma kan kun ya bambanta. Akwai bambanci awa 2 kuma nan suna yin sallah biyu da
Ai ba ruwanka yanzu, ai ba ruwanka kawai yanzu kai sallar idi zaka je a garin kawai, da an sako idi shikenan, ba ruwanka da yaushe aka yanka a nan.
Okay.
Ka yi la'akari da ƙasarka, ko da zamanin ko da lokacin ya saba cewa sai da aka fara yin sallah a nan kafin a yi a nan.
Sai kan to na gode.
To kaga inda kake da nan za ka yi hukunci.
Eh. Okay. Sai da Allah malam tambaya ne akan maganan sallar idi ne. Mu muna aikin kamfani ne.
Eh.
To kun yaƙi da saka ranar sallah zaka je aiki. So za mu iya tunda akwai musulmai da kuma akwai masallaci a wajen. Shi za mu iya yin sallar wa jami'i ko kuma ya kamata?
Eh, in dai kun kai adadin da ake buƙata za ku iya yin sallah. Inda ai kaga bai kamata kamfani kuma a ƙasar musulmi ma a ce ranar idi kuma a ce ana aiki ba.
A yi malam doka ne na kamfani saboda kama misali kamar kamfanin da ake tace gas ko wani abu. To ba za a ce za a bar kowa ba wanda zai da zai so don ba haka ba za a production ba.
Eh, na gane. Eh, gaskiya ne. To ba komai, waɗanda suke a guri idan suna da yawa, wanda suke a gurin suna da yawa za su iya naɗa liman ya musu limanci, ba matsala.
Sai na ka'idan da ake wani misali da sun tsira. Ok, masha Allah, malam na gode sosai.
Alright, to yayi kyau.
Allah ba da lada.
Amin, amin, mun gode. Abubakar daga Qatar. Ya ji ma abin nan. Assalamu alaikum.
Amin alaikum malam.
Waye daga ina?
Abubakar Musa ne daga jihar Nasarawa lafiya.
Ok, Abubakar Musa.
Eh, daga jihar Nasarawa lafiya.
Ok, na gane.
Eh, yawwa. Eh, malam tambaya nan shine ita layyan nan ka san wasu suna ce inda aka fara ba za a daina ba, to ya
In ji waye ce ba za a to ba sai an sai da hali ba a karama kalla.
Okay, to.
Inda hali a yi, in ba hali za ka iya wannan shekara, kuma wata shekara Allah ya hore ma kai, wata shekaran baka da hali sai ka haƙura.
Okay, to kama a misalin in kayan layyan fa mutum zai ci a gida ne a ko kuma ya raba ma jama'a?
Eh. Ai mun faɗa cewa za ka kasa uku, ka ci kaso guda, ka aje kaso guda, ka kuma rabar da kaso guda.
To na gode malam.
To Malam Bakar, mun gode. Malam Bakar daga Nasarawa yana tambaya akan cewa wai mutum ya fara layya sai ya yi dole. To kaga kenan wasu ma yasa suka ƙi farawa. Saboda tsoron kar ka fara ka yanke. To shi aikin alheri zaka iya ci gaba, zaka iya huta, zaka iya rasa abin ma da zaka yi din, ko abin ya ƙaru ka ƙara, ko ya ragu ka rage, ko kuma babu ma ka fasa gaba ɗaya. Duk zai iya jaraba ba yadda ba ta zuwa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Rabar da kaso guda.
Salamu alaikum. Waye daga ina?
Alabakar daga nan.
Shi yana kallon talabishin yana mana magana, to kuma sautin yana bambanta. Daga waya ka za mu dinga magana da kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Ni ne sunana ma Muhammad Nura daga nan Kurna babban layi.
Muhammad wa?
Nura daga nan babban layi Kurna Asali.
To Muhammad Nura.
Na.
To me zaka ce?
Misali kamar ranar Idi da aka tashi kana ruwa. Za ka iya tafiya a cikin wannan ruwan ko kuma za ka iya bari?
A ka bari, in dai an tashi ana ruwa yayi tsanani kada a je. In dai ba a cikin masallaci za a yi ba.
Gaskiya ne. Godiya nake, tashi lafiya.
To amin amin. Muhammad Nura Kurna Asabe. Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Aliyu ne daga Adama.
To Malam Aliyu.
Na'am, ina gajiya malam.
Kana lafiya? Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me tambayar ka, Aliyu?
Malam, game da yanka ne.
Eh.
Wani lokaci an kira wasu kamar limamai anguwa su yi yanka.
Eh.
Sukan tambayi sunan mai yin layyan.
Eh.
To, idan kamar masu wanda suka haɗa kuɗi za su yanka shanu, su ma dole sai an ɓaci sunayen su ne wurin yanka?
E, dama a wajen layya misali kaga raƙumi mutum bakwai za su iya haɗuwa su yanka raƙumi. Mutum bakwai za su iya haɗuwa su yanka saniya. A wata ruwayan ma mutum 10 suna iya haɗa kuɗi su yi raƙumi daga bakwai ko 10.
Na'am.
To kaga ko ba a faɗi sunansa ba, Allah ya san su.
Tabbas.
Yawwa, to kaga sai kawai a ce wannan layya ce ta mutum bakwai suka haɗa suka sai raƙumi, ko suka haɗa suka sai sa, ko ma a ce wani shi suna zai wa ɗansa a ciki, wani kuma na hadaya ne, wani layya ne, duk za a iya samun wannan haɗakar. Wani kuma ma na fidiya ne, ya yi fidiya ne na aski da ya ko kaza kaza. To duk za a iya haɗuwa a cikin wannan mutum bakwai ɗin su zama kowa ya shigo da bukatarsa.
Da.
Wani zai iya shiga hannu biyu, amma ba sharaɗi ne sai an riƙe wuƙa an ce ya Allah wannan ragon Malam Mudi da Malam Shehu da Malam Idi da Malam waye da Malam waye da aka karanto suna. Wani ma takarda ake bashi ya riƙe, an wasa wuƙa, raƙumi ko sa ya zazzara ido an yanka shi, ana karanta masa sunayen masu shi. To kaga shi Allah baya buƙatan duka karanto sunaye, kawai ka yanka ya san da waye da waye.
Da.
Eh.
Ba kuma wani karatu da ake na musamman?
Eh, sai bismillah da Allahu akbar.
Bismillah.
Bismillah, in jini ya fito a ce Allahu akbar.
Da, to yayi malam.
Eh, insha Allah, amin amin.
Malam, abun yankan dole ya fuskanci gabas?
Eh, sosai kuwa, ai ana son ya kalli alƙibla.
Na'am.
A samu ƙwararre kuma ya danne shi, kuma a wasa wuƙa sosai. Don kada ya zama an masa an ta giggirbawa bai yanku ba.
Eh, da wannan
A samu kuma ƙwararre wanda ya iya yanka kuma a danne masa sosai, don wataran sai an fara yankan in ya zabura ɗin nan sai ka ga wuƙar ta faɗi ko kuma ka ga hannu ya kauce daga inda ake yankan.
Haka ne, yana faruwa.
Eh, to shikenan.
Yawa, sai ɗazu kuma kana bayani game da wanda ya tambaya ba iyaye.
Eh.
Baka karatar ba sai aka kira ka abun nan.
Eh, na ce iyaye idan mutum yana da hali ya taimaka musu su yi, amma shi ya fara yi. In suna da rai ka Yawa mamata kaga sai ka tarayyantar da su a cikin naka, ka ce Allah ladan, ka niyya a zuciyarka cewa da kai da iyayenka Allah ya baku ladan.
Wanda mamata ne hakan nan. Na'am.
In kuma da hali sai ka siyo ka yanka musu nasu daban.
Na'am, na fahimta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Adalla, Allah saka da
To amin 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 amin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamdu. Waye daga ina? Waye daga ina? Salamu alaikum. Daga ina?
Ok, daga Damagaran, waye daga Damagaran? Na'am? To, me kake so ka ce? To, layinsa ya makale daga Damagaran Nijar. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ibrahim ne daga Katsina.
To, Ibrahim daga Katsina.
Eh, daga Katsina ma.
To, Ibrahim, me zaka ce ana magana akan layya?
Malam, tambayar da nake yi shine ni a lissafin da nake ɗazun kawai sai na ji aka ma
Aka ma aski. Kai wani irin lissafi kake yi bayan yau a Saudiya yau ɗaya, a Najeriya yau ɗaya?
Wallahi yadda aka gama askin kana na tana, amma na san cewa dama jiya wai jiya an ga wata. Amma yadda aka gama askin.
Ok, ba ka manta ne?
Ya na manta.
A ba komai, ai mantuwa ba abin da ba ta jawa.
Yawa, to tambayar ko da nake kenan.
Eh, ba matsala. Amin, amin. Malam Ibrahim daga Katsina ya manta ya aski yau. Kuma ya san an ga wata je shi kuma yana son ya layya, yana son ya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Allah ina wuni.
Lafiya lau, waye daga ina?
Alhaji Bala daga Maiduguri.
Alhaji Bala, kana lafiya?
Alhamdulillah, sai mala ya muna jin daɗin wa'azin ka da nasihohinka, alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri.
To amin Alhaji Bala, mun gode.
Masha Allah.
Yau muna magana akan layya, Alhaji Bala.
Na'am, na'am.
Eh. To ka an shirya layya ko?
Mun tana da insha Allah za mu yi.
To Allah ya ba da sa, Allah ya ba da asa, ya ƙaro arziki da lafiya. Na'am.
Muna kewaye da wayanda ba sa sallah. Za a iya ba su nama?
Eh, ƙwarai kuwa, ai makota ne.
Na'am.
Kaga makoci ya ga ana cin nama ba a bashi ba, ai kaga sai ya ga kamar ruwa ake yi.
Na'am, na'am.
Yawwa, zaka iya ba su a matsayin makota.
Na'am.
Wataƙila ba su ma zai kyau su ga cewa an kyautata musu. In ana zaman lafiya sai a ƙara zaman lafiya. Yana magana akan bayar da nama, yana da makota waɗanda ba musulmi ba, zai iya ba su naman layya? Muka ce zai iya ba su. Makoci ai ba abin wasa ba ne. Salamu alaikum. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Malam, kana magana da Salisu Rabi.
Daga ina?
Daga nan Kano.
To, me sunanka?
Salisu Rabi.
To, Salisu, kana lafiya?
Alhamdulillah, malam, ya ƙoƙari.
To, alhamdulillah. Me zaka ce to akan wannan?
Eh, malam, mu tambayar mu kamar wanda kai magana akan wanda suka rasu.
Eh.
To su za a iya haɗa su ne kawai in aka yi kudurci kawai naman da za a kasa ɗin, misali da kuma ne sai aka kasa da nasu iyayen, sai a rabar da shi kawai, ko kuma aka ba wasu suka ci, ya halatta?
Eh, sai a raba ko a ba wasu su ci din ma. Ai dai ai dama ba naman ne, ba naman ba ne, yin kyakkyawan niyya ne yake kaiwa ga Allah.
Gaskiya ne.
In aka yi niyya mai kyau shikenan.
To Allah ya saka da alheri.
To amin, amin, mun gode. Alhamdulillah. Jama'a mun zo ƙarshen wannan shiri bisa lokacin da muka ɗiba ya cika. Shirin namu takensa shine hukunce-hukuncen layya, wanda kuma mun samu kira kusan mutum 14. Akwai Idris Hussein daga Rivers State, akwai Salisu Muhammad Nasir daga Taraba, akwai Nuruddin daga Niger State, akwai Hamza daga Lagos, akwai Muhammad Rabiu daga Adamawa, akwai Umar Faruk Hamisu daga Ghana, akwai Muhammad daga Jigawa, akwai Ali Adamu daga Kaduna, akwai Abubakar daga Qatar, akwai Abubakar Musa daga Nasarawa Lafiya, akwai Muhammad Nura daga Kurna Rijiyar Lemo daga Kurna, akwai Aliyu daga Adamawa, akwai kuma Ibrahim daga Katsina, akwai Alhaji Bala daga Maiduguri, sai kuma wani daga Damagaran, sai kuma na ƙarshe shine wato daga Kano Salisu Rabiu. To duk muna muku fatan alheri, Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Wanda suke da halin yin tuwon sallah da ɗinkin sallah su yi wa kansu su yi wa wasu, kuma waɗanda suke da daman yin layya da wanda za su hajji da wanda za su yi azumin Arfa, Allah duk ya karɓa mana baki ɗaya ya samu gama lafiya. Wassalamu alaikum.